To wannan yana daga cikin mu'ujiza da Allah ya yi wa manzala sallallahu. Wannan ina gaya muku ne kaɗan kaɗan daga ciki ku gane abubuwan da annabi ya yi a rayuwarsa, don ku tabbatar da cewa wancan da'awa da take shiga cikin kewayen mutane ana dasa ta da cewa wai a sake hadisan manzo Allah sallam a kama Qur'ani, wallahi da'awa ce ta rusa addinin musulunci. Ƙarshen duniya ne ta zo, dole a sha mara a ganar da mutane, a wayar da su. In ta zo da irin wannan da'awan ma, kar ma ka tsaya. In wani ɗan iska ya zo ya kafa lasfikansa can wajen, ko ya ce dai zo, ku bar la'ananne gefe guda, kar ma ku saurare shi. Ina fata kun fahimta. Yawwa, in kuma garinku ne dama, ai ba ku gayyaci matsiyaci bai tashi a wajen. Dan da'awa ce wanda kai da ka yadda ka zo kana jin ana cewa ai watsi da maganganun manzon Allah, ba musiba bace jama'a? Wallahi in aka samu fari da rashin ruwa da talauci da yunwa, wa'annan musibar da'awan ne. Jama'a, kuna fahimta? In za a yi maka filla filla, ka riƙe alƙur'anin Allah, maganganun Allah ne duk a ciki gabaki ɗaya. Ka kuma riƙe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk maganganun manzon Allah ne, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da mutum ya saki Ƙur'ani, ya zama kafiri. Duk lokacin da mutum ya saki maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ma ya zama kafiri. Ba yadda za a yi Kirista ya riƙe Bible ya kuma rawaito maganganun Yesu, ya riƙe shi gam-gam da addinin ƙarya, sai kuma a samu musulmi mai addinin gaskiya shi kuma ya yi watsi da nasa, face an ji kunya ai. Ina fata an fahimta ko? To ƙarƙashin wannan, Ƙur'ani ya yi bayani cewa ya turo mana Annabi Muhammadu. Allah ta'ala yake cewa: "Ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum." Ku yi da'a wa Allah, ku kuma yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, da kuma ma'abota umarni a cikin ku, su ne malamanku da shugabanninku. Kun ga rukuni uku Allah ya ambata: ati'ullaha, ku bi Qur'ani, wa ati'ur rasula, ku bi manzon Allah, ku bi sunnan manzon Allah, ku bi maganganun annabinku wanda suke rubuce aka rawaito muku daga wajen sahabbai mutanen kirki a littattafanku gabaki ɗaya. Wa ulil amri minkum, da ma'abota umarni a cikinku, malamanku, abunda suka faɗa daidai da yadda Allah ya ce, daidai da yadda manzon Allah ya ce, to ku bi su. Haka shugabanninku, sarakunanku, su ma duk ulil amri minkum ne. Abinda suka ba ku umarni, muddin bai ci karo da Qur'ani ba, bai ci karo da maganganun annabi ba, to ku bi ta. Wannan shine abin da ake nufi a wannan aya. To kaga musulmi an tabaibaye shi da doka. Dokan nan nasa ya fi dokan Najeriya, saboda maganan Allah ya fi maganan dokokin Najeriya, maganan manzon Allah ya fi maganan dokokin Najeriya. Su ma malamai za su bi Ƙur'ani, za su bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka maganganunsu ya fi duk maganan kowa, saboda maganansu yana tafiya daina maganan Allah maɗaukakin sarki. Yan uwa, mun fahimci wannan? To kun ga Annabi Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi ingantacce wanda yake faɗa, ya ce akwai wani zamani da zai zo, wannan zamanin za a samu wasu mutane wanda za su zo su raba abubuwa guda biyu da Allah ya haɗa muku su, su ce ɗaya suke so. Su kuma waɗannan mutanen gatari suke da shi na rugurguza addinin musulunci, amma musuluncin sai su yi tunanin ba zai wargazu musu a tare ba, sai an fara kakkaɓa ɗaya, sai a sake kakkaɓe ɗaya na biyu. Manzo Allah ya faɗi wannan a hadisi, yake cewa da a samu wani lokaci zai zo wa wasu mutane da su zo su ce babu ruwanmu da dukkan wani abun da zai zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya abun da muka tsaya da shi shine Qur'ani. Duk abin da ya zo a Qur'ani shine iyakacinsa. Duk abin da ya zo daga Qur'ani shi muka tsaya. Abin da baya Qur'ani sai su ce kwata-kwata mu mun yi kutubal da shi, mun yi watsi da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a same su, mutum ya ci ya ƙoshi, ya kishingida ala arikatihi, akan wato kujerarsa, in ya kishingida a kai, sannan kuma ya ce duk abin da muka samu halal ne.
To a Ƙur'ani take. Abinda muka samu haram ne, to a Ƙur'ani take. In ba wannan ban ka kawo mana hadisi mu yi watsi da shi. To kun ga ba cinya ba kafar baya. Haka ne jama'a, barna ne ko ba barna ba ne? Yanzu idan ka sake Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine in ka sake maganganunsa, akwai wani abin da aka masa biyayya bayan wannan? Me ma'anan biyayya wa manzon Allah? Ka ji maganganunsa ko ka yi aiki da shi, na ce ka ji tarihinsa, ka yi kwaikwayo. Annabi ya ce ku yi, ya ce kuma kar ku yi. Akwai haninsa, akwai umarninsa. To ka ce kwata-kwata misali ba ruwanka sai dai Ƙur'ani zalla. Don Allah, wa ya zo da Ƙur'ani? Ba Allah ba ne? Ta wajen wa aka samu Ƙur'ani? Ba ta wajen Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam? In ce ta wajensa aka samu Ƙur'ani. Wa ya fassara Alƙur'ani? Wa ya fara haddan Alƙur'ani? A ƙirjin wa aka saukar da Alƙur'ani? Kenan ba wanda ya kai manzon Allah haddan Ƙur'ani, ba kuma wanda ya kai manzon Allah abin nan fahimtar Alƙur'ani. Haka ne ko? Babu wanda ya kai shi. Ina fata mun fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa haddan Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin Alƙur'ani, kuma shi yake fassara Alƙur'ani, kuma shi yake bayaninta dara-dara. To yanzu an ce duk a watsar da maganganun manzo Allah, ƙarya ne, an kama Ƙur'ani zalla. Jama'a, barna ne ko ba barna ba? Kuma duk wanda ya zo yake ambatan cewa hakan wai son Ƙur'ani ne, son manzon Allah ne, kuma son musulunci ne, zai yi wuya ka gano cewa maƙiyin Allah ne. Zai yi wuya ka gane rusa addinin Allah yake yi. Ba za ka gane da wuri ba, sai wanda Allah ya sa ya yi karatu, ya nutsu, ya fahimta da kyau, nan ne zai gane cewa lalle an ɗago hanyar Yahudawa, wakilansu sun shigo cikin baƙin fata, sun zo su yi aiki da mu, mu bi su, mu rusa addininmu. Allah ya sauƙaƙa. Jama'a, kuna fahimta? To a nan ƙarƙashin wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina wayan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan abubuwa da yawa. Ina fata mun fahimta.